Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ali ya shigo gida, ya kulle gidan ya haura sama a sanyaye, ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya shiga. Kwance tadda ta idon ta biyu ledar jini a hannunta, Kiris ya rage ya ƙare, kallo ɗaya mata ya ɗauke kanshi, ya cire rigar jikinsa da dogon wando, ya riƙe daga shi sai singilar da gajeren wando, ta ɗauke kanta a hankali ta limshe idonta. Bai taɓa tsayawa a gabanta haka ba sai yau ɗaya. Ya ƙarasa kusa da ita ba tare da ya kalle ta ba, ya cire mata allura hannunta ya soka jikin ledar jinin, ya zagaye kwanciyarsa can ƙarshen gado ya juya mata baya. Ita kaɗai ta san me take ji a jikinta, ko ina na jikinta ciwo yake mata. Gashi har lokacin mararta bai daina damunta ba, ga mugun yunwar da take ji, don rabanta da abinci tun safe. A hankali ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon ko tea ta haɗa ta sha don yunwa ya fi ƙarfinta. Jiri ya ɗebe ta ta zube a ƙasa, ya juya da sauri yana kallon ta sai kuma ya ɗauke kanshi. Ta fara ƙoƙarin miƙewa amma ta kasa. A hankali muryar tana rawa ta ce, "Yunwa nake ji yaya Aliyu." Ya juya yana kallon ta kamar ya rufe ta da duka. Ya girgiza kansa zuciyarsa na juya cike da takaici ya ce, "Ta kashe ki," sannan ya juya ya kwanciyarsa. Da rarrafe ta fita daga ɗakin ta shiga nata. Ta haɗa tea jikinta gaba ɗaya rawa yake, amma duk yawan da take ji sai ta kasa shan tea ɗin. Haka ranar ta kwana a wahale. Washe gari ya kama ranar Monday, babu yabo babu fallasa ya shigo ɗakinta da safe ya ce ta shirya za su gida. Gabanta ya shiga faɗuwa. Tana kallon sa ta ga kwancen da take ta ce ba zan iya ba. Wani tsawa ya daka mata ya ce kada Allah ya sa ki iya ɗin, jahila kawai. Allah ya baki sa'a na dawo na ga baki shirya ba. Wallahi sai kin ci ubanki. Ya fice daga ɗakin. Kuka ta shiga rerawa a hankali ta kasa tashi daga kan gadon duk jikinta ya yi tsami. Cikin ikon Allah ta miƙe da ƙyar ta shiga ta wanke baki ta canja pad dan ba ta da ƙarfin wanka. Ta fito jikinta na rawa ta zuba doguwar rigarta sannan ta saka hijab ta sako yana falo yana jiranta. Bai ko kalle ta ba ya miƙe hanyar fita tana biye da shi a baya kamar iska zai kaɗe ta ta faɗi duk ta yi mugun rama daga jiya zuwa yau. A sanye ta buɗe bayan motar ta shiga bai ko kalle ta bai shiga driver seat ya ja motar suka fita daga gidan. Har suka isa gidan bai ce mata da ita komai ba. Bai ce mata ba. Gabansa ya shiga faɗuwa don bata san me za ta shiga ta tarar ba da ƙyar jikinta a mace ta fito daga motar ta jira shi ma ya fito bai ko kalle ta ba ya nufi gate zuciyarta na harbawa da sauri da sauri ita ma ta bi bayan shi. Suna shiga gidan falon Abba ta ga ya nufa. Ita dai tana biye da shi a baya kamar jela. A bakin ƙofar ɗakin suka ci karo da Momi za ta fito daga falon Intisar ta koma baya da sauri kuma a tsorace. Momi ta bi ta ta cafke ta. Ihu ta fasa a tsorace Momi ta shiga zuba mata mari tana doka kamar ai aiko ta. Kuka ta dinga rusawa tana ihu a gidan. Abba ya fito da sauri yana kallon Momi a fusace ce, "Kina da hankali kuwa Zainab, me haka kike yi?" Ko kallonsa ba ta yi ba sai jibgarta take tana tambal da ita, ita kuwa ba ta fasa ihu ba da kukan da take. Ali ya ɗauke kansa ya koma gefe ya tsaya ya limshe idonsa. Sajiya da Umma duk suka fito daga ɗakunansu, su Rahama duk sun tafi makaranta. Da irin masifar da bai dinga yi ma Momi ransa ɓace kan ta saki Intisar kin sakinta ta har sai da ta kai ta ƙasa. Sajiya da Umma dai na tsaye sai murmushi suke. Hajiya na cewa to wannan abu dai idan ba kitsa mata aka yi ba ta ya mitsitsiyar 'yan nan ta san ta cire ciki. Daga nesa suka ji muryar Inna tana tawowa da gudu tana cewa muryar waye nake ji kamar ta Intisar, uban me ake mata? Ta ƙaraso tana haki tana ganin abin da Momi ke yi ma Intisar ta yi waje da ido ta fasa ihu. Me haka zan gani Zainabu? Akuya kika samu komi kashe min ita zaki dan uwarki. Sai a sannan Momi ta sake ta. Inna ta fashe da kuka tana kallon su gaba ɗaya ta ce Amma dai Allah ya isa ban yafe muku ba. Yanzu fakar har da kai aka taru za a kashe 'yar mala'ikan Allah nan don ta zubar da wani wahalallen cikin Aliyu da ke neman aika ta lahira. To duk shegen da bai fasa dokanta ba bai haifu cikin uwarsa ba. Ta ɗago Intisar da ke ta rusa kuka, ita ma ta sa nata kukan sosai ta ce, Allah ya isar miki, kuma ciki kin isa ne yasa kika zubar da shi. Mu je ga ruwa can na ɗaura miki ki yi wanka. Ta ja ta tana ɗingishi suka yi sashinta tana wuci. Aliyu ya juya yana kallon abbansa da ya bi su da kallo shi ma, sannan ya girgiza kai kamar zai haɗiye zuciya ya hanyar fita daga gidan. Abba ya kira sa, Allah sarki babana Aliyu. Wadaka Allah shi ya tsara hakan, don haka ka yi haƙuri. Intisar na zaune a falon Inna tana cin tuwo da lafiyayyen miyar vegetable da Inna ta yi mata, yaji nama da kifi ganda. Sai tura abin da take, ga farfesun kayan ciki da na kai a gabanta, gafara mai sanyi shi ma duk a gabanta. Inna na zaune a gefenta tana yi mata hira tana kyalkyala dariya. Intisar da hankalinta na kan abincinta har ta manta rabon da ta ci tuwo sai indomi kamar mai ya kullum. Tun safe da Inna ta ja ta ta sayo sashinta da ita babu wanda ya ga fuskar zuwa ya same su har Abba. Aliyu kam Abba ne yana shi zuwa don ya san halin shi. Haisan ma baran-baran suka yi da Inna daga ya zo yi ma Intisar faɗa ransa ba ce ya bar falon. Salamar Faruk ya sa Intisar ta jawo hijabinta da sauri don daga ita sai ‘yar shimi suka amsa mishi sallamar. Inna na wace baki ya nemi waje ya zauna ya gaida Inna ta amsa cike da jin daɗi. Ta miƙe ta kwaso masa lemo a firij ɗinta. Intisar ta gaishe shi tana murmushi ya amsa ba tare da ya kalle ta ba ta ce, ya Faruk, Zainab fa? Ya ce tana lafiya. Ta ci gaba da cin tuwonta. Inna na ta yi masa hira. Sai binta yake da kawai sai da ya jira don kanta ta yi shiru sannan ya haɗe rai yana kallon Intisar ya ce, Intisar, wajen ki na zo. Ta dago tana kallon sa haka ma Inna ya ce, gaba ɗaya kin yi abin da kika yi, wallahi kin bani mamaki. Da sauri Inna ta ce, me wannan kake cewa? Ka faɗa wanda zan ji mana. Ya juya yana kallon Inna ya ce, ba Inna, yanzu abin da Intisar ta yi ta kyauta kenan dan baki son a mata faɗa. Rai biyu fa ta hallaka don wauta irin nata kuma a ce ba za a yi mata magana ba. A fusace ya karasa maganar. Inna ta dafa ƙirji kamar za ta yi kuka ta ce, rai biyu fa ka ce, dama yan biyu ne kenan. Faruk ya ce, auke da duk abin da ake yi baki sani ba Inna. Inna ta yi na rai na rai da ido ta ce, ni ina na sani yanzu yan biyu ta bukar ta zubar haba dan Allah dan Annabi ko ɗaya bai rage ba. Ta juya tana kallon Intisar da ke ta tura tuwanta abinta fuskar ta a ɗaure. Can ta juyo tana kallon sa ta ce, to haka Allah ya kaddara sai a ɗau na Annabi. Yarinya dai bata gama mallakar hankalinta ba, bari a ce za a mata faɗa yanzu. Kawai sai dai a ce Allah ya kyauta, su kuma Allah ya ji kansu. Faruk don takaici kasa cewa komai yayi. Can dai ya ce, me yasa za ki dinga cewa haka Inna? Intisar ɗin ce yarinya yanzu. Inna ta haɗe rai tana kallon sa ta ce, na ga dai alamar kai ma ka fara zama munafiki, tashi ka bani waje idan har wannan maganar ce ta kawo ka. To jefar da ita kuke son na yi ne ko yaya? Dama Allah ya yi yara ba za su wuce wata 3 a cikinta ba, don haka ku shafa ma jikata lafiya. Faruk ya miƙe ransa ɓace ce, to Inna Allah ya baki haƙuri, ni zan koma. Ta ce eh Allah ya kiyaye. Ya juya ya fice daga falon. Inna ta ja dogon tsaki ta ce, munafukan banza kawai, ciki ƙoshi ki je ki kwanta, ina fatan dai jinin ya tsaya gaba ɗaya yanzu. Da daddare Intisar na kwance gefen Inna duk da fankan da ke aiki a falon tana yi mata fifita suna hira. Abba ya sallama a ciki. Intisar ta miƙe zaune da sauri tana kallon Inna. Inna ta ce, tsaya tsaya kar ka shigo min. Ta juya tana kallon Intisar murya kasa kasa ta ce, maza tashi ki shiga ɗaki. Da gudu Intisar ta shige ɗaki ta rufe ƙofa. Inna ta rungume hannunta tana sakaci haƙuri ta ce, yauwa za ka iya shigowa. Abba ya shigo ɗaki da sallamar sa ya zauna yana gaida ta yana kallonta. Ta amsa babu yabo babu fallasa.
Ya shiru na kusan minti 5 sannan ya ce, Inna ta haɗe rai tana kallon sa ta ce, ya aka yi? Cikin faɗa bai fara magana, haba baba, ni yanzu kina gwada ma yaran nan ba ni da iko da su ne komi? Ya yarinya ta yi laifi irin wannan na sa a kawo min ita gida ki kunshe ta a ɗaki babu wani bayani, kuma ke ba yi miki za ta yi ba. Yanzu ina gwada mata abin da ta yi ta yi daidai kenan komi? Ina ta marairaice ganin yadda ransa ya ɓaci ta ce, to wai bukar maganan nan ba ta wuce ba ne komi? Na ga dai ya ba dawowa za su yi ba, an riga an juye su. Abu ya shiga kiran Intisar a fusace. Fatima kamar munafuka ta fito da hijabi har ƙasa. Inna sai ca take ba za ta fito ba, kuma Intisar. Abba ya ce maza ki wuce falo na ki jira ni. A fusace ya maganar, don haka ba ta saurari inna ba ta fice kamar munafuka, gabanta na faɗuwa. Inna ta ce to wallahi sai na bi ku. Bai tanka mata ba ya fice. Ta fusgi gyalanta da sauri ta fice ta bi bayan su. Gaban Intisar ya yi mugun faɗuwa ganin Sajiya da mamomanta har da ma Anti Nafisa da ta bi ta da rara a falon, ashe ita ma ta zo gidan ko inna ma bata sani ba. Intisar ta saci kallon Aliyu da ke zaune gefen Haisam, ta rasa inda za ta zauna don kowa haushinta yake ji a falon. Abba ya shigo ya zauna yana kallonta, ta sunkuyar da kanta har lokacin tana tsaye. Cikin ikon Allah sai ga inna ta shigo falon tana ki tana kallon Hajiya ta ce, ke tashi ki ban waje in zauna. Hajiya ba ta yi musu ba amma ranta ya yi dubu sai da ya ɓaci ta miƙe. Inna ta zauna ta ce, zo zauna nan Intisar. Intisar ta zauna a gefen inna, Hajiya kuma ta nemi wani wajen ta zauna ranta a ɓaci. Intisar ta ɗaga kai a hankali ta saci kallon Aliyu ta ga kallon ta yake. Duk ya koma kamar wani mara lafiya, ta ɗauke kanta da sauri shi ma haka. Sai yan uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.